أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum ina farawa da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka ga rayuwarmu da iyalanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alheri, ya sanya ikilasi cikin ayyukanmu. ‘Yan uwana masu sauraro da kallonmu a wannan lokaci, a yau ina fara tunatar da mu cewa kowane mutum akwai waɗansu haƙoƙi da suke kansa. Da ni da kai da ke da kowa da kowa muna da haƙoƙi waɗanda suna kanmu ne na wajibi, tilas ne mu kula da su. Idan mun kula su to mun dace, mun sauke haƙƙi da nauyi da haƙƙin da aka ɗora mana. Idan kuma muka tozarta su ko muka yi watsi da su, to ana bin mu bashin su kuma za su zamo matsala a gare mu duniya da lahira. Lalle ne yana daga cikin manya-manyan haƙoƙi a gaɓar farko mutum ya bauta wa Allah domin don haka aka halicce shi. Ma'ana Allah ta'ala da ya halicce ka yana da haƙƙi a kanka ka bauta masa. Haƙƙi na biyu, wajibi ne mu yi biyayya da soyayya da ɗa'a da imani da gaskatawa da Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa akwai haƙƙi na kansa a kansa na wajibi ya yi biyayya zuwa ga umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙi na uku wadda a yau a kansa za mu yi darasi shine haƙƙin wajibi da Allah ya ɗora mana na yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu. Wannan haƙƙi ne na wajibi. Duk wanda bai kula da shi ba ko ya tozarta shi, to bai dace da abin da ake so ya dace da shi ba a wannan duniyar. Kuma kada kowa ya ɗauka wannan haƙƙin baya kansa, a'a, yana kanka. Kuma idan baka kula da shi kyakkyawar kulawa ba, komi girmanka na tsufa ko manyanta, komi wadatarka ko ikon da Allah ya baka, to dai wannan haƙƙin yana kanka kuma Allah zai tambaye ka shi. Da haka babu wani inda zaka bi ka ratse wannan haƙƙin, face yana nan yana binka kuma yana kanka kuma tilashinka ne kuma sai ka sauke shi. Abin da zan buɗe mana wannan darasi da shi shine umarnin Allah ta'ala da ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Mana mu bauta wa Allah maɗaukakin sarki, kada kowa ya yi tarayya da shi. Tauhidi shine farko. Duk inda kai gini idan babu tushe to ka rushe abin. Kuma tauhidi shine tushe. Duk iya abin da kake gadara da shi na riko da addini, idan ka rasa kyararren imani ko ka bauta ma wani Allah, to ka taɓe a duniya da lahira. Da haka ya bayin Allah, mu kiyaye tauhidin kanmu, mu nisanci abin da zai rusa imanin mu, mu bauta wa Allah shi kaɗai domin dan bautarsa aka halicce mu. Umarni na biyu na darasinmu na yau shine faɗin Allah ta'ala, iyaye kuma a kyautata musu. Wannan aya tana gwada mana wajibi ne kai musu biyayya. Ba biyayya kaɗai ba, wajibi ne kowa ya kyautata wa iyayensa. Kada kowa ya ji ya fi ƙarfin wannan kyautatawar. Kuma duk wanda baya yi kar ya ɗauka cewa ta wuce, a'a. Kyautata wa iyaye yana kan mu. Kuma wajibi ne a gare mu mu tausasa musu. Kada duk wata hargowar magana ta haɗa mu da iyayenmu. Kada mu dinga jayayya muna musu da su don nuna musu rashin kunya ko rashin albarka. Kuma wajibi ne iyaye mu tsaya ga maganarsu, sun yi mana ita cikin ɓacin rai ko sun yi mana ita a hankali, domin dai su iyaye ne, sama da mu suke, mu ne ƙasa da su. Kuma lalle ne shari'ar addinin musulunci ta hana mu bijire ma iyayenmu, an hana muna saba musu, an hana mana juya musu baya. Akan samu waɗanda bushewar zuciya da raunin imani ya musu yawa, har za ka ga sun yi baran-baran da iyayen, sun juya musu baya, ba su ba su.
Ko in magana aure ta taso, iyaye ba su goyi bayan ka ba, ka bijire musu. Ko akan wani al'amarin dukiya, ko uwa ta mutu akan rabon gadon ta a yi saɓani da mahaifi, ko mahaifi ya rasu akan rabon gadon sa a yi saɓani da mahaifiya, ko ka ja layi akan wani abu ba mai sa ka, iyayenka ma sa ka ƙi, ko ka ja kan wani zance ka nemi hujjar da bata kai hujja ba, ka ja ka tsaya ka ce kai ka ja ka tsaya ko iyayenka ba za su yi ma magana ba. Kai ni ina ganin munin wata magana ma da mutane suke yi. Sau da yawa in abu ya je ya zo, sai ka ji wani ya ce ko iyayena ne suka dawo duniya ba za su sani ba. Wannan alfahari yake da cewa ko da suna raye suna iya hana shi, kuma ya ƙi hannuwa. Kuma mummunan alfahari ne da ambata firici mara kyau. Wannan magana ce ƙazamiya wadda da abinci ne ba za a ci ba. Da haka ya bayin Allah, mu yi kyakkyawan biyayya ga iyaye ta yadda za mu nisanci musu fushi ko su yi mana fushi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Allah Ubangiji ya hukunta babu wani abun bautawa sai shi. Allah ta'budu illa iyyahu, kada ka bautawa kowa sai Allah. Duk wanda ya zo maka da wani abu na nau'in bauta, in dai ba bautawa Allah ba ne, to kada ka yadda. Kuma iyaye a kyautata musu. Sai Allah ta'ala ya ce mana, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan iyayen nan guda ɗaya ne ya saura, idan iyayen nan su duka biyu ne, uwa da uba suke tare da kai, to kada ka ce musu tir in kuna magana, kuma kada ka yi musu tsawa. In za ka yi musu magana, ka yi musu magana ta karimci, ta nuna daraja a gare su. Alamar nuna daraja, ka yi magana ƙasa da tasu wajen ɗaga murya. Kar ka tsananta ra'ayi ka kafe a magana sama da su. Kada ka munana wani zance, ka yi gantsara ko tsiwa ko baƙar magana. Kada ka tsefe idanunka a gaban iyayenka, ka bijire, ka doge, kai fajirci. A baka haƙuri ka ƙi, a nemi ka risina ka ƙi, a hankaltar da kai zuwa ga natsuwa ka ƙi. Wannan Allah ta'ala ya hana. Wala tanharhuma, kuma kada kai musu tsawa. Kai musu magana, magana ta karimci, ma'ana ladabi kawai. Ai mutane sun san yadda suke ladabi a gaban iyayen gidansu. Mace ta san ladabin da take a gaban wanda take so. Kai kowa ma yana ladabi a gaban wanda yake tsoro, ko tsoron tattalin arziki ko tsoro na mulki. Jiyar da mutane ke razanuwa a gaban waɗansu manyan mutane, amma ba su da nutsuwa a gaban iyayensu. To ba wannan kawai ba, waqfil lahuma junaha dhulli min rahama wa qul rabbi arhamhuma kama rabbayani sagira. Ka nuna musu cikakken tausayi yadda zaka saukar musu da fuka-fukanka na jin kai, ya zamo duk duniya ba wadda kake tausayi kamar mahaifinka ko mahaifiyarka. Wani irin tausayi ne ka jingina shi ga wani mahaifinka alhali kai baka tausayin naka iyayen? Ka bar babanka da zuwa gona baka zuwa, ka bar shi da yawon kasuwa yana nemo muku abinci alhali kai majiyin ƙarfi ne. Kana makaranta kana ta aiko masa bil na ƙarya, ko dan bai san boko ba, ko dan yana son ka, ya dinga biya maka bukatunka alhali kai baka tausayawa. Kada ka karya masa tattalin arziki, ko kada ka cutar da shi, ko kada ka raba shi da kayansa da yake so. Ko kuma a haɗa baki da kai a ha'inci mahaifinka, ko a haɗa baki da ke a cuci ɗaya daga cikin iyayenki. Duka waɗannan alama ne na rashin tausayi. Ka nemo musu abinci shine cin tausayi. Ka tufatar da su tausayi ne. Ka samar musu da aminci, kar ka bar rayuwarsu a cikin tsoro da firgici. Ka samar musu da muhalli ingantacce. Wannan duka alama ne na taimaka musu da tausaya musu da kulawa da su. Wannan bai tsaya ba, Allah ta'ala ya ce kuma ka ƙara da yi musu addu'a. Ya Allah, ka ji kansu da tausayinsu kamar yadda suka ji kaina ina ɗan ƙarami. Ka tuna lokacin da aka haife ka, Duk wanda ya taso a rayuwarsa, komin girman kansa, bayan ya girma, lokacin da yake ƙarami tallafa masa aka yi. Ka kwanta a cinya, ka hau gadon baya, an rungume ka a tsaye, an ɗauke ka a baya, duk an ma wannan. Ko ma mi ka zama yau, a baya an maka wata ɗawainiya. To wannan ɗawainiyar, a lokacin da ake maka ita ana son ka, a lokacin da ake maka ita ana tausayin ka, a lokacin da ake maka ita tattalinka ake ka zo yadda kake a yanzu. In ka samu kawa wannan matsayi, to mu kiyaye wannan aya, ita ta mana cikakken magana game da kula da abin da za mu yi wa iyayenmu daga farko har ƙarshe. Amma abin da malamai suka nuna mana aya take karantar da mu shine ɗa'a ga biyayya da iyaye, wanda yana nuna abubuwa kamar haka. Na ɗaya, biyayya ga iyaye na cikar imaninka, domin Allah ya hukunta kuma ka yarda. Biyayya ga iyayenka yana cikin kyawun halinka da nagarta, domin baka da kyakkyawan hali, da kan iyayenka zaka fara mummunan halinka. Kana musu musu, kana musu rashin kunya, kana cutar su, kana musu tsawa, kana watsi da al'amarinsu, kana bijire musu, kwana da kwanaki baka musu magana, to zaka gani a ƙwaryarka, kuma kai ba mai nagarta ba ne. Hakanan biyayya ga iyaye da kula da wannan aya da Allah ya hukunta yana nuna kai mutum ne mai daraja, kuma su ma iyayenka masu daraja ne. Wala duk ran da ka daina ba wa iyayenka daraja, ba wanda zai zo kula su ya ba su daraja. Kuma da an ga baka kula su, ka zubar musu da mutuncin su, ka zubar da naka mutuncin. Amma wanda yake so a ce shi mai daraja ne, dan masu daraja ne, to yayi ma iyayensa biyayya. Wannan ya gwada ya ba su darajar su, kuma ya ba wa kansa daraja. Bayan wannan, idan ka yarda kana yi wa iyayenka biyayya, alama ne na cikar hankali, za a ce wane mai hankali ne. Alama ce ta rashin hankali da taɓewa na rashin tunani ya zama duk duniya cikin waɗanda ka rena ana jerawa akwai iyayenka a ciki. Ai cikar rashin hankali ta ƙare ga mutumin da ba da risinar ma da zai yi wa iyayensa biyayya. Ya bayan Allah, dukkan ɗaukar ɗawainiyar da kai wa iyaye, wannan aya tana gwada mana rama alheri ne. Domin da aka ce kama rabbayani sagira, ana nuna akwai wani reno da suka yi maka da ka taso, akwai wata kulawa da tallafi, akwai wani taimako na ciyarwa, akwai taimakon tufatarwa, akwai taimakon sama maka gurin kwana, akwai taimakon sama maka gurin da ma za ka yi biyan buƙatar ka ta ƙazanta, akwai taimakon an wanke ka, akwai taimakon an kula ka. Ashe yanzu idan kana yi musu waɗannan, rama alheri ne. Wannan aya tana ƙara gwada mana cewa in dai kai ba mai butulci ba ne, in dai kai ba ɗan tawaye ba ne a umarnin Allah ba, to ka yi wa iyayenka biyayya da kyautatawa da alheri, rama alherin da suka yi maka ne. Ya bayan Allah, mu sani cewa yi wa Allah biyayya yana alaƙa da biyayya ga iyaye. Dan aka ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai aka ce wa bil walidaini ihsana. A wani wuri Allah ta'ala ya ce ka gode mini tare da iyayenka, kuma zuwa gare mu makomaka take. An haɗa biyayya ga iyaye ne da biyayya ga Allah dan a nuna maka umarni ne guda biyu masu tafiya da juna. Ran da aka ce ni ina biyayya ga Allah kai tsaye, kai kuma ka raba biyayyarka ga Allah da biyayyarka ga iyaye, to kai ka taɓe. Tilas ne in zan yi wa iyayena biyayya na haɗa da biyayyar Allah, in zan yi wa Allah biyayya na haɗa da biyayyar iyayena. Don haka dai wannan aya tana ƙara nuna mana cewa akwai neman yardar Allah na bin umarnin abin da ya ce a wajen yi wa iyaye biyayya. Ya bayan Allah, mu guje wa kuma fushin Allah wajen saba wa iyayenmu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Abu Isa Tirmizi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yardar Allah tana ga yardar iyaye, fushin Allah kuma yana ga fushin iyaye. Ma'ana idan iyayenka sun yarda da kai, suna ai wane mutumin kirki ne, wane Allah ya masa albarka, madalla da rayuwar wane, kuma magana ta adalci, ba don ta soyayyar ɗa da uwa ba, ba don ta soyayyar ɗa da uba ba, adalcin su ne na cewa kai ɗin nagari ne, to kai ma ka samu yardar Allah, alama ce ta Allah ya yarda da kai. Amma wanda iyayensa suka ce ai tur da wane, wane ka ai zama da shi sai haƙuri, wane ka ai ba a biye masa, wane ka ai halinsa sai shi, wane ka ai kansa ya sani, wane bai damu da kowa ba, har ma dai suka yi fushi da kai a cikin maganganu da ayyukansu, to alama ne na cewa Allah yana fushi da kai. Ɗan uwa, sai ka zaɓa, kuma duk abin da kai ka jira shi za a yi maka. Duk wanda ya rena mahaifiyarsa ya jira 'ya'yan za su rena shi. Duk.
Duk wanda ta raina mahaifiyarta tana wani tsiwa dan ta zama 'yar boko ko ta samu duniya ko uwarta tana tsoronta dan tana risina mata, to wallahi ita ma sai an mata wannan tozarcin. Duk abin da take ji da shi sai ta haifi wanda ya fita ji da wannan tsiyar. Amma wanda ta kyautata, ta risina, ta nemi albarkar Allah, kuma iyayenta suka yi mata addu'a tsakani da Allah, ba da addu'ar ganin ido ba, addu'ar dan ina son ki in ta miki addu'a ko kina saba min ba, to Allah zai karɓa, zai gyara, zai kuma biya buƙata. Ya bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taɓewa ta rayuwa ta tabbata ga wanda ya rayu da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu, kuma a hakan suka manyanta suka tsoho lokacin da suka fi matsalar rayuwa da gajiyawa da neman taimako. Taɓewa ta tabbata ga wanda ya rayu da waɗannan bai samu hanyar shiga aljanna ba. Imamu Muslim ya ruwaito da wannan hadisi. Ma'ana yayin da iyaye suka girma akwai alamar maganar tsufa ta su ɓata maka rai ko su ta faɗa babu dalili saboda tsufa, to sai ka yi haƙuri. Akwai buƙatar ba su da ƙarfin neman abinci, ka fita ka nemo musu. Akwai buƙatar su hango wani abu da bai yi ba su ce ba kada ka yi, tilas ka yi da'a ka bari. Akwai buƙatar su shiga cikin lamurranka dumu-dumu har ka ga cewa sun tsananta, tilas ka yi haƙuri. Domin mi? Domin in ba ka yi haƙuri da su ba ka taɓe wa Allah. Da aka ya bayan Allah, mu sani cewa addinin Musulunci ya hana mu saɓa wa iyaye ta kowane hali. Amma idan iyaye suka umarce mu mu saɓa wa Allah, ko suka umarce mu da mu yi shirka, ko kuma babanka ya ce ka je ka yi sata ka samo musu kuɗi, ko kuma babanka yake so ya koya maka shan giya ko shan wiwi, ko ya aike ka ka je ka so masa giya, ko ya ɗora ka a wata hanyar da lalle wannan hanyar ta bid'a ce ko shirka ga Allah, to anan kuma wajibi ne ka bijire musu. Domin mi? Anan akwai buƙatar mu tuna faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Idan suka ja ka suna musayya da kai, ka ja sun ja akan sai ka yi wa Allah shirka, za su ɗora ka a wata hanya ta hannun hagu sai ka yi wa Allah tarayya, to anan Allah ya ce kada ka yi musu biyayya. Kada mahaifinka ya koya maka bokanci ko tsafi ko shirka. Kada mahaifinka ya ɗora ka akan layi na bid'a ko bijirewa Allah. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cewa la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi wa Allah tawaye ko ba a yi wa wani ɗan adam wadda Allah ya halitta biyayya dan a saba wa Allah. Ko shugaba ne na addini ko na mulki ya ce ka bar wani abu wanda ya dace da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada ka ga girmansa, ka duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ta'ala ne ya ce ai abu, wani ya ce ma kada kai ko ya hana ka ko ya karya ma zuciya kai, a'a, ka duba girman Allah, kada ka duba nasa girman. Ba a yi wa kowa biyayya a wajen saba wa Allah. Amma iyayen aka ce wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, duk abin da ya shafi al'amari na wannan rayuwar da muke yin ta a nan duniya, to ka yi ta da kyautatawa zuwa gare su. Ma'ana da uwa da uba ba a bijire musu dan abu ya saba da tunaninka da san ranka, ko kai kana ga ka samu wata damar rayuwa ka waye, to wayewarka ba ta wuce umarnin iyayenka. Abdullahi dan Amr ya ba da labari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya tambaye shi ko ya zo gare shi, ya ce ya manzon Allah, zan yi maka mubaya'a akan zan baro gida in taho hijira, kuma zan baro gida in taho ne jihadi, ma'ana duk jihadin da ya taso zan je. Ni ya Rasulullah akan wannan zan maka mubaya'a, ma'ana na yi hijira na rabu da iyayena, ko zan ƙaurace in tafi jihadi na bar iyayena in tafi wani guri. An taɓa zuwa an tambayi manzon Allah akan wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, kana da iyaye guda, kana son lada a wajen Allah? Ya ce kana da ɗaya daga cikin mahaifa yana raye? Ya ce dukansu biyu ma, da mahaifiya da mahaifiyata suna raye. Sai manzo Allah ce kana son lada? Sai ce eh, ina son samun lada ya Rasulullah. Sai ce to ka je ka kyautata rayuwa da zama da su, Allah ta'ala zai baka lada mai yawa. Kaga ashe in zaka tare daga ƙasar mu nan ka yi wani guri neman kuɗi, iyayenka ba sa so ka haƙura. In zaka canza guri, iyayenka ba sa so ka bari. Kada dai kai nesa da su. Kuma duk abin da zaka yi wa Allah ta'ala na neman lada bai kai jihadi da hijira ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dawo ga iyayensa zai samu ladan jihadi da hijira a wajen yi wa iyaye biyayya da da'a da kyautatawa.
Ina amfanin dukiya da za ta sa ka fifita matarka akan iyayenka? Wace irin dukiya ce da za a kira ta mai albarka idan dai 'ya'yanka bukatunsu da kake biya musu yafi buƙatar da kake biya wa iyayenka a cikin arzikinka? Yaya za ka gyara gida, ban ɗakinka ma ya fi ɗakin mahaifiyarka kyawu? Gadonka da kake kwanciya da shimfiɗa da take ɗakinka ya kai ma gidan mahaifin naka gaba ɗaya da dukiyar da yake ciki. Yaya ba za ku ba su kariya da tsaro da arzikin da Allah ya ba su ba? Yaya kana majiyin ƙarfi, kana da lafiyar da zaka je ka saro itace a daji, ka zo ka ciyar, ka sayar da ka sayar, ka taimaka mahaifinka, zaka bar shi yana maula, yana bara, yana walakanta kansa, yana yashi akan titi, kuda yana bin sa, yana shan wahala, ko yana yawo ba takalmi ko ba rigar sawa a ƙauye? Yaya zaka bari dangar gidanku ta yage ko katangar da aka yi gini ta rushe ta mahaifinka, kana wucewa kana kallo, alhali ka gyara ɗakinka don za ka yi aure ko ka gyara gidan iyalanka da 'ya'yanka? Mu ji tausayin kanmu, mu kula da rayuwarmu wajen neman yardar Allah, mu tausasa wa iyayenmu, mu sa tausayinmu a ransu, mu sa tausayinsu a ranmu kamar yadda suka ji tausayinmu a ransu. Mu kula da su cikakkiyar kulawa, mu nemi yardar Allah da wajen yi wa iyayenmu biyayya. Na gaya mana tun a farkon wannan darasi, ko me kake ji a ranka, wannan haƙƙi yana kanka, ko ka sauke ko kada ka sauke, ba wanda ya isa ya sauke ma shi sai kai da kanka. Kuma umarni ne na Allah, mun karanta Alƙur'ani, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To saurara, bari in ƙara mana. Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake fatan rayuwarsa ta yi albarka da wanda yake so Allah ya yawaita masa dukiyarsa, to ya yi biyayya ga iyayensa kuma ya sada zumunta tsakaninsa da danginsa. Imamu Ahmad ya ruwaito da wannan hadisi. Ya bayan Allah, na tabbata kowa ka tambaye shi game da rayuwa cewa yana son rayuwar ta yi tsawo, ta yi albarka, yana so. Kai, wasu malamai cewa ma suke wanda yake so Allah ya ƙara masa kwana, ma'ana Allah maɗaukakin sarki bisa ƙaddararsa da isarsa da cikan mulkinsa na ikonsa ya ƙara ma rayuwar wannan duniyar, to ka kula da iyayenka kuma ka sadar da zumunta. Ya bayan Allah, iyayen nan akwai buƙatar a kula da su cikakkiyar kulawa. Iyayen nan ba wanda baya sha'awar rayuwarsa ta yi albarka, to ga sanadin samun albarkar rayuwa. Kuma ita albarkar rayuwa tana kanka, tana kan 'ya'yanka, tana kan zuriyarka. Allah zai tsare ka daga hatsari, zai tsare ka daga musiba, bala'o'i da suke faruwa, a'a na wuta ne, gobara, a'a hatsarin mota, a'a musifin rayuwa, tawayar arziki, kora a aiki, faɗuwa a siyasa, duk Allah yana iya tare maka su sakamakon yi wa iyayenka biyayya. Kuma ko kuncin rai ka samu da yawan faɗa da mutane, baka jitawa da makwabtanka, jama'a duk sun ɗora maka ƙiyayya, tamfar kowa ya washe ka, kai kanka ka gagara gyara halayenka, kai da kanka ka san abu kaza ba kyau, ka gagara gyarawa, to ka dawo ka ga cewa watakila iyayenka ne baka kula da su ba, ka kasa samun dacewa da biyayya ga Allah. Kowa wanda ya ga rayuwarsa ba ta da albarka ya fara tuhuman kansa. Wace irin albarka ce ga rayuwar mashayin wiwi da ɗan giya da ɗan ƙwaya da ɓarawo da 'yan fashi da makami da masu zubar da jinin mutane da masu sace dukiyar mutane suna tara wa kansu azaba ranar alkiyama? Wace irin albarka ce ga yara mata da suke yawo a cikin tsiraici? Wace irin albarka ce ga yara mata da suke yawon fasikanci da zinace-zinace don su tara kayan ɗaki ko tufafin sawa ko abincin ciki? Wace irin albarka ce ga rayuwar al'umma da suke yin ta tambele, ta hasarar rayuwa? Duk abin da yake jawo irin wannan kuncin da musibar alamu ne na nuna cewa rayuwar ba ta da albarka. In kana so to ta yi albarka, menene matakinta da mafarinta da hanyar binta? Shi da biyayya ga iyaye. Mutum nawa suna cikin mummunan aiki suka dawo suna biyayya ga iyayensu, Allah ya gyara musu halayensu, rayuwarsu ta kyau. Mutum nawa ne 'yan gata masu jin daɗi sun tashi a farkon rayuwarsu masu hankali, a cikin kwakwalwarsu masu ilimi, a cikin maganarsu masu fasaha, a cikin tunaninsu masu kaifin hankali, amma daga baya sun ruɗe, rayuwar ta lalace, an samu bijirewa, sun gamu da tawaya amma da kyakkyawan hali. Saboda mi? Saboda kawai laifin saba wa iyayensu. Iyayen nan ba abin wasa ba ne, zango ne da ba mai iya wuce shi, tsawo ne da ba wanda ya kai, babu wani wato wani wagaggen rami ne da ba mai iya tsallaka shi, wani katon kaya ne da ba mai iya gwanintar cicciɓansa ya ɗauka shi ya gudu ya tsere da shi. A'a, nauyi ne mai girma da in kana so ka wuce shi, to ka bi Allah cikin sauƙi, ka risina ma iyayenka a hankali, ka bi su kamar yadda Allah ya ce ka bi su.
'Yan uwa, zumunta haƙƙi ne mai girma take da alaƙa da biyayya ga iyaye. 'Yan uwan mahaifinka 'yan uwanka ne. Idan kai gaba da dangin mahaifinka dan wani rabon gado ko rikicin kan iyakan gida ko gona, kai hasara. Dan me ba za ka yi haƙuri game da rayuwa game da danginka ba? Ka akwai danginka a ƙauye suna rayuwa cikin talauci, suna da haƙƙi a kanka. Ka samar musu da sana'o'i, ka kula da rayuwarsu, ka samar musu da abinci, ka kai musu ziyara, ka taimaka wa rayuwarsu. Duk wannan ana samun dacewa. Abin da za mu rufe darasinmu da shi ya bayan Allah ƙarshe shine menene abin da yake nuna kai mai biyayya ne da kyautata wa iyaye, su zan ƙirga. Kuma me yake nuna wata falala ake samu game da biyayya ga iyaye? Na farko dai, biyayya ga iyaye bin umarnin Allah ne. Haka in kai ba kowa kai ba, Allah ka bi umarninsa. Na biyu, ana so iyaye a bi umarninsu, shine alamar kana musu biyayya. Ana so iyaye a hannu da hannunsu. In suka ce kar ka auri wance, to kar ka aure ta, ko bayan sun mutu ka haƙura. Idan suka ce ka saki wance, ka sake ta, don shi ya fi alheri gare ka. In suka ce ka yi haƙuri ka riƙe wance, yi haƙurin ka riƙe ta, Allah ba ku zaman lafiya. Sannan kyautata musu alamar biyayya ne gare su. Sannan ɗaukar nauyin rayuwarsu kwacikwam, kar ka ce ka gaji kuma kar ka ƙosa. Duk abin da za ka yi wa rayuwarka, yi wa iyayenka. Ka saya musu mota, ka gina musu gida, ka kai su hajji, ka ba su kuɗin kashewa, ka yi musu riguna masu kyawu, ka sa su su ji daɗi a rayuwa. Alamar biyayya ga iyaye, shigar da farin ciki ransu. Kar kullum ka dinga ɗebowa rigima da matsala kana kawo musu. Kwata kwata ba ka kawo musu farin ciki, kullum kana sa iyayenka kuka da damuwa da ɓacin rai da fushi. Ka dinga shigar da farin ciki cikin zuciyar iyayenka, shi ma alama ce ta biyayya ga iyaye. Sannan yin magana da su a cikin karimci. Duk lokacin da za ka yi magana da su, kar a ji ka faho kana yi a ce da iyayenka ne. Kullum kai musu magana a cikin mutunci, ko su sun hauro kai ka natsu, Allah zai baka ladan wannan natsuwa. Alamar biya ga iyaye, tausayin su. Ko baka nan kana ta tausaya musu, wayyo mamana, wayyo babana, kana tausaya musu kuma kana musu addu'a. Na gaba, alamar biya ga iyaye, yi musu addu'a. Duk wanda baya iyayensa addu'a ya taɓe. Kuma alama ce ta Allah zai ma albarka ma rayuwarka in kana ma iyayenka addu'a, kuma zaka samu masu yi maka. Sannan mi girmama danginsu da abokansu, aiwatar da wasiyarsu idan sun bari, da cika musu burinsu. Wannan in ka takaita a kansu, muna fatan Allah ya karɓa kuma yi wa rayuwa albarka. A nan za mu dakata, sai shiri na gaba in Allah ya kai mu. Fasubhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
All across ocean and land.